Wannan mu'jiza na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamun Nawawi ya yi sharha a wannan hadisin, ya yi sharha. Kaga wannan babban sahabi ne, ya ce kaga wannan ya nuna mu'jiza na manzon Allah sallam, ga ruwan kaɗan ne. Wannan haka Imamun Nawawi haka ya sharha a wannan da sauran bayani. Wannan mu'jiza na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da sahabai da yawa. Ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki, sai ƙishirwa ya dame sahabbai. Da ya dame sahabbai, sai manzon Allah sallallahu ya ce to a yi bes, sai a samu wuri, wato a yi sansani ko kuma a yi zango a wurin, ma'ana a zauna domin a ɗan huta, a nemi ruwa a sha, a yi amfani da shi. To an tsaya domin a nemi ruwa, kowa ya zazzauna, sai manzon Allah sallallahu sai ya aiki sahabbai guda biyu. Cikin wanda aka aika akwai Sayidina Bilal da Sahibin Rumi. Waɗannan su biyu su ne manzon Allah sallallahu ya ce da Bilal da Sahibin Rumi, ku je ku nemo ruwa. Mu'jiza na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai su Bilal da Sahibin Rumi sai suka yi ta gabar, suka dudduba, suka lalleka, suka lalleka, suka dudduba, ba su ga ruwa ba. Suka ce, suka dawo suka ce, manzon Allah, ba mu ga ruwa ba. Manzon Allah ya ce, a nan wurin an sanar da ni lalle akwai ruwa. Sai suka sake komawa ta yamma, suka nemi ruwa, suka nemi ruwa, suka nemi ruwa, suka nemi ruwa, ba su samu ba. Suka dawo suka ce, manzon Allah, mun lalle fa ba mu gani ba, kuma kar mu ja da nisa, a neme mu. Sai manzon Allah sallallahu ya ce, a'a, ku dai nemi ruwa. Saboda haka sun koma na uku, sai suka gamu da wata mata. Matan ta ɗibo ruwa a jikin gefen raƙuminta, kamar inda ake ɗaura jarkoki a gefen mashin, a ɗaura wannan gefe, a ɗaura wannan gefe. To misali yadda za ku gane, don su haka suke ɗaukar ruwa a gefen raƙuma, sai ya yi balance, kar nauyi ya dawo ta gefe ɗaya. Ana so kowanne, in ka ɗaura jarka biyu ta wannan gefen, ka ɗaura jarka biyu ta wannan gefen, in ka ɗaura uku, ka ɗaura uku ta wannan gefen, zai ba da balance. Misali haka suke ɗaurawa. Lokacin da Ummu Habiba, matar manzon Allah sallam, ta ɗauki ruwa ta sa a gefen dabba lokacin da aka kewaye gidan Sayyidina Uthman, za ta kai mishi ruwa, lokacin a gefen abun hawan ta saka ruwan ta ɓoye domin ta kai ma Sayyidina Uthman. To waɗannan kawarijawan har suka nemi cin mutuncinta, aka ce musu kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.